Ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Ahmadu Bello Way a wannan rana ta Larba. Wannan rana ta Larba wadda ta yi daidai da 18 ga watan Zulqa'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1444, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin. Za wani babi za mu tashi? Mun ƙare babu tawadi. Mun shiga babu tahrimul kibri. Mun karanta ayoyin da a ciki. Man kana fi qalbihi, wanda ya kasance a cikin zuciya tai misqalu zarratin, akwai kwatancin ƙwayar azzarra min kibrin na girman kai, ko da kwatancin ƙwayar azzarra akwai na girman kai ga mutum, baya shiga aljanna. Abin da ya kamata mu lura nan, girman kai ya kasu kashi biyu. Akwai girman kai tsakanin bawa da mahalicci, akwai girman kai tsakanin bayi tsakaninsu. To na ana magana girman kai tsakanin bawa da mahalicci kafirci na. Girman kai tsakanin bawa da halittu wannan kabira na minal kaba'ir, wato yana cikin manya-manyan zunubai, amma ba ana nuhin ya fitar da mutum daga cikin addinin musulunci ba, kamar yadda za mu gani a ciki. Qala rajulun, sai wani mutum yayi tambaya, ya ce innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, mutum yana son tuwahi ne su zama kyaukyawa, wa na'luhu hasana, takalma ne su zama kyaukyawa. Shin kamar yana tambayar manzon Allah, shi ba yana cikin girman kai ya zama mutum ya sa tuwahi masu kyau, takalma masu kyau? Qala, sai manzon Allah ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyawo na a cikin siffofi ne da sunaye ne, yuhibbul jamal, yana son kyawawan abubuwa. Haka wasu malamai suka fassara wannan hadisin, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Kuna fahimta? Wasu malamai suka ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, ai jamilun ala wazani fa'il. Kuna fahimta? Ma'ana Allah mai kyautatawa na yana son kyautatawa. Kuna fahimta? Me ake nufi da wannan? Ma'ana Allah mai kyautatar da halitta ne. Allah da ya halicci ɗan adam ya kyautatar da halitta ce ko bai kyautata ba? A ƙasa ma Allah maɗaukake ce inna ja'alna, eh? Allah ce na sanya abin da yake a bayan ƙasa zinatul laha, ya zama ƙawa gare ta, don mu jaraba ku mu ga wa zai yi kyaukyawan aiki. Wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lil shayatin. Don haka Allah mai kyautatawa na yana son kyaukyawa a cikin komi. Don haka dai wannan shine fasarar da malamai suka yi. Amma jumhur na malamai suna cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyaukyawa na yana son ayyuka kyaukyawa. Me yasa aka ce Allah kyaukyawa na? Saboda a cikin sunaye ne baya da suna sai mai kyawu. A cikin siffofi ne baya da siffa sai mai kyawu. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyawu. Fad'uhu biha, ku roƙe shi da wannan. Wazarul ladina yulhiduna fi asma'ihi sai zauna ma kanu ya amalun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-kibru batarul haqqi, abin da ake kira girman kai batarul haqqi, tunkuɗe gaskiya, a faɗa ma abin da ka san gaskiya na ka ki karɓa saboda mi da gangan, wa gamdun nasi, da walakanta mutane. A faɗa ma a ce hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce kaza, ba musun hadisin ka kai ba, ka yadda ka ce an ki miza ku yi. Batarul haqqi, tunkuɗe gaskiya, ga gaskiya ka san gaskiya ta. Allah ya tsare mu da wannan. Wa gamdun nasi, da ganin mutane ba kowa ba, kana walakanta su. A na sha baku misalin mai girman kai. Mai girman kai kamar a ce irin dogon ƙarshen gada ake sa sabis, Sai mutum ya hau sama. Ya kuke gani ne? Ɗan ƙarami shi ya yake ganin ku? To haka mai girman kai yake, shi yana ganin kowa ba kowa ba, kowa na gani ne ba kowa ba. Allah ya tsare mu da wannan ɗabi'a. Mala ya ce badarul haqqi da an ka faɗa cikin hadisi, dab'uhu wa radduhu ala qa'ilihi, tun kuɗi gaskiya da mayar da ita ga wanda ya faɗe ta. Mutum ya faɗi gaskiya, ka san gaskiya ta, ka ce ustazu an jiya da Allah kama muna bakin ka nan, ba wurin irin wannan magana ta ba. To wannan yana cikin abin da ka sa Allah shi hushi da ɗan adam. Mi gaba? Wa gamdun nasi, cewa gamdun nasi cikin hadisi ihtiqaruhum, walakanta mutane, ka dora ganin kowa ba kowa na ba, kana ganin ba kowa ya kamata ka ba hannu ba, kana ganin in ka haɗu da mutane sai dai su su yi ma sallama, kai ka hi ƙarfin kai musu sallama, suna yi ma sallama kana hudin sannunku, wai sannunku. To wannan yana cikin abin da kana ganin cewa Allah ya hihita ka sama da sauran mutane, kana jiji da kai. Allah ya tsare mu da wannan. Wa an Salama bin al-Akwa radiyallahu anhu anna rajulan akala inda Rasulillah. Salama bin al-Akwa yake cewa wani mutum ya ci a wurin manzon Allah bishimalihi, sai ya ci da hannun hagu. Kawai an kaga ya sa hannun hagu yana cin abinci. Faqala, sai manzon Allah ya ce kul bi yaminika, ka ci da damanka. Manzon Allah ya mai nasiha cewa ka ci da hannun dama. Me ya faru? Qala la astadi, wacce ban iyawa. To kun ga cewa ban iyawa, babu mai fahimtar wacce jumla ce wannan sai wanda an zaune wurin. Tunda kana iya cewa ne ƙaraba da wurin nan, ya ce wani ban iyawa, yana nuhin yanayin da yake ciki bai iya ƙarabawa saboda rashin lahiya. Yana iya ce ban iyawa, yana nuhin walakantawa gare ka cewa an ki ƙarabawa. To yanzu wace iri ta wannan da ya ce la astadi'u, yana faɗin haka, ƙala sai manzo Allah ce lasta da ta, kada Allah ya saka iya. Ashe manzo Allah ya fahimci me ya hana shi canzawa ya sa hannun dama, girman kai. Shi na marwayacin hadisin, saboda kada ma tunanin ka ya tafi wani wuri, sai marwayacin hadisi ya ce ma mana'ahu illa al-kibru, ba abin da ya hana shi sai girman kai, gane kai iri ne za a wa gyara. Don haka bai manzon Allah ya wa bakan magana cewa bai. Kala ya ce fa ma rafa'aha ila fihi, bai koma ɗaukaka bakin nan zuwa ga baki ne ba, ma'ana kai tsaye hannu ne ya shanye. Ashe kun ga saba ma manzon Allah yana jan mutum zuwa ga mi fadawa cikin halaka. Allah ka tsare mu. Wannan Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wa an Harisa bin Wahab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah yana cewa ala ukhbirukum bi ahlin nari, ba ku son in ba ku labari bi ahlin nari, ga mutanen wuta? Kuna so in ba ku labari su wane ne ƴan wuta? Kamar sun ce manzon Allah ba mu labari su wane ne ƴan wuta. Manzon Allah ya ce kullu utillin jawaz, kullu utullin, dukkanin mutumin da yake mai kakkausar ra'ayi, ma'ana shi a koyaushe kowane lamari nashi yana da kakkausan abin da ba addini na ba, ra'ayi ne na, amma kuma yana kakkausan abu akai ne. Jawaz wanda yake, kuna fahimta, ɗabi'u ne ba sa da kyau. Kuna da fahimta? Wato yana menene, me ake nufi da ɗabi'u ne ba sa da kyau? Shine fassarar wancan hadisin da mun ka faɗa baya cewa badarul haqqi, ma'ana ɗabi'u ne ba su da kyau, za a iya faɗa mai gaskiya ya ƙi karɓar gaskiya. Kuna fahimta? Kun fahimci bambancin utul? Ba irin fassarar da ake cewa wai mai ƙatun ciki a ce amma mai halitta kaza, ba a zargin mutum akan halitta ce. Tunda masu cewa utul mutumin da yake da ƙatun ciki sai su buƙatu wurin cewa wai ƙibar da an kai ta hanyar haramun. Kuna fahimta? Halittar ɗan adam, Allah baya zargin ɗan adam akan halitta ce, don ba laifi ne ba ne, haka Allah ya ga dama ya halicci wannan mai ƙiba, ya halicci wannan sirare. Wurin da mi kai ya ƙibar wannan kuma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafur. Don haka Allah ya gwada ma abu kaza kaza na abu kaza, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Don haka an bayyana ma abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne. Don haka dai duk mutumin da yake da kakkausar ra'ayi, yana da kin gaskiya, mustakbir mai girman kai, to irin waɗannan su Allah yake koniya. Muttafaqun alai. Wa taqaddama sharhuhu fi babi da'afatil muslimin, sharhin wannan hadisi ya gabata a babe na raunin musulmi, babin da yake magana akan raunanan musulmi. Hadisi ya tabbatar ga Abi Sa'id al-Khudri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtajjatil jannatu wan nar, da wuta da aljanna sun yi jayayya. To kun ga wannan ba abin da zai sa ka sallama ma wannan sai imani da gaibi. Da wuta da aljanna sun yi jayayya, ana nuhin sun yi jayayya ta hujja, wuta ta ce kaza, aljanna ta ce kaza. To me ya faru da sun kai jayayyar? Shine sai wuta ta ce fiyal jabbarun, wato waɗanda suke kangararru a cikina za a saka su, in ji wa? In ji wuta. Wal mutakabbirun, da masu girman kai. Duk wani kangararre azzalumi da wani mai girman kai, wuta ta ce abinci na ni za a sa masu. Wa qalatil janna, sai aljanna ta ce Fiye du'afa'un nas, ni ko a ciki na raunanan mutane suke, wanda duk yake mai rauni ana gani ne ba kowa ba, bai da mulki, bai da kuɗi, bai da ƙarfin da in an zalunta zai ɗauku fansa. Aljanna ta ce waɗannan su a kayana, wa masakinuhum, da talakawansu, ni adda su. Faqadallahu bainahuma, sai Allah ya hukunci tsakaninsu. Wuta tana cewa duk wani wanda kake gani mai girman kai, wani wanda yake mutakabbirin mutum na azzalumi, kayana na. Aljanna tana cewa duk wanda kake gani mai rauni, wanda baya da ƙarfin ɗaukar fansa, aljanna tana cewa da talakawa kayana na. Sai Allah ya hukunci tsakaninsu. Mi Allah ya ce? Sai Allah ya ce innaki jannatu rahamati, ke aljanna rahamata kike, arhamu biki man asha'u, ina rahamtasuwa da ke wanda ni ga dama. Aljanna kayana kike, inji Allah. Arhamu biki man asha'u, ina rahamtarwa da ke man asha'u, wanda ni ga dama. Sai mutun shi aiki in amsa in ce aljanna yayi. Sai Allah maɗaukaki yake cewa wa innaki naru azabi, ke wuta azaba ta kike, u'azzibu biki man asha'u, ina azabtarwa da ke wanda ne su. Ma'ana sai Allah ya raba musu gardama. Sai Allah ya ce waliki laikuma alayya mil'uha, kowace daga cikin ku, da ke wuta da ke aljanna, na wajabta ma kaina sai na cika kowace. Ashe karin maganar Bahaushe da yake cewa Allah yayi alƙawarin cika wuta bai yi alƙawarin cika aljanna ba, wannan ba bai daga cikin addini. Addini kan Allah ya ce sai ya cika wuta, sai ya cika aljanna. Ta wace hanya za a cika aljanna, ta wace hanya za a cika wuta? Shine malamai suka ta ita dai wuta Allah ya riga ya faɗa cewa la'amla anna jahannama minal jinnati wan nas ajma'in. Saboda haka babu wani abin nan game da wuta. To amma ita aljanna fa, shine malamai suke cewa a dama ita aljanna idan ka bibici hadisan manzo Allah zaka ga an sa mutane gaba ɗai, amma ga wasu filallaki da gidaje a cikin aljanna wanda babu kowa, amma ita wuta ta cika. Sai Allah ya yi wata sabuwar halitta daban sai a cika aljanna da su. To nan ne malamai suke tattaunawa, to yanzu sabuwar halittar da an kai ba ta yi aikin komai ba, an ɗauke ta an sa ta aljanna. Ka'ida kuma aljanna ba a shiga sai da mi? Sai da aiki da rahamar Allah. Shine ake cewa Allah ba a tambaya ce ga abin da yayi, ba shi ya ga dama ba, shikenan ba a cewa don mi kai yi kaza, haka Allah ya ga dama. Don haka manzon Allah ka ta faɗin hilayen mutum a cikin aljanna da gidajen da za a bashi da adadin matan da za a bashi, Allah ya sa muna ciki. Sannan manzon Allah ya hikaito muna irin azaba da bala'in da a cikin wuta. Cikin hadisi sahihi sai manzon Allah ya ce cikin ƴan wuta wanda ya fi kowa saukin azaba, ma'ana duk cikin ƴan wuta ya fi kowa saukin azaba. Manzon Allah ya ce ya san shi, wane na? Manzon Allah ya ce wani mutum na wanda za a aza kyankyashin wuta ga tahin kafa tai. Wannan kyankyashin wutar da an ka aza, amma tare da haka ƙwaƙwalwa tai tana zabarbaka. Kun san zabarbaka? In an aza tukunyar tuwo, tuwon yayi kusan da huwa, baka ganin wani kumfa na hita? To haka kwakwalwar mutum kai, wai shi ya kowa saukin azaba. Saboda a gwada ma ita dai wuta babu sauƙi. In kana son ka gano wuta, don Allah in mun tashi karatun ga kakkaje gida, fara biyawa gidan burodi. Roki mai gidan burodin don Allah ya buɗe ma kusuwan nan ka leka. To sai ha kwatanta yanzu wannan wutar duniya ta. In an saka ciki kana minti guda, to ballantana ta alkiyama. Allah ya tsare mu da shiga wuta. Abi Huraira Allah ya ƙara yadda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzurullahu yawmal qiyama ila man jarra izarahu badaran. Allah baya kallo ranar alkiyama kallo na rahama ga wanda ya ja izarinsa, kwarjallinsa, badaran saboda takama. Duk wanda ya ja kwarjalle ne saboda takama, an ce izaran saboda shine galibin tuwahin da Laraba suke sa wannan lokacin, amma ana nuhin da riga da wando da taguwa. Duk wanda ya ja shi ƙasa don takama, Allah ba zai yi kallo na rahama gare shi ba. To wani na iya cewa wanda ya ja ba don takama ba shi ma azaba Allah zai yi mai. Me yake nuna haka? Saboda hadisi a Sahihul Bukhari da manzo Allah yake cewa ma asfala tahta qadamaini fa huwa finnar, ma asfala tahta alqadamaini, duk abin da ya sauka kasan dugadugai fa huwa finnar, yana cikin wuta. Yan bid'a saboda kin hadisan manzo Allah sun kace ai kayan a cikin wuta, wai ba mutumin ba. Don Allah hankali na ɗaukar wai su tuwahin za a konewa ba mutumin ba. A'a, yanzu wa idi na azaba aka yi ma, in dai har tuwahin ka sun ka wuce wannan dugadugan naka sun ka kai ƙasa, to wannan abin halitta taka cikin wuta Allah zai sa ta, Allah ya tsare mu. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah Allah ya kare yadda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun, akwai nau'in mutane guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai yi magana da su ba ranar alkiyama. Nan ana nuhin Allah ba zai yi magana da su ta rahama ba ranar alkiyama. Me zai nuna ma haka? Saboda zaka samu wasu hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, ba wani mutum daga cikin ku sai wace yayi magana da Ubangiji ne, sai Allah yayi magana da kai, yayi magana da ni, yayi magana da kowa. To ya za mu haɗa su da hadisan da Salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama. Nau'in mutane guda uku Allah ba zai yi magana da su ba ranar alkiyama. Ana magana ne can, Allah zai yi magana da kowa, sai dai maganar da za a yi da wani daban da ta wani. Maganar da za a yi da wani magana ce ta nuna mai rahama da jin kai da an kai mai. Maganar da za a yi da wani ta zargi ta. Yaya ake gano haka? Sai ruwayoyin hadisai suka nuna, kamar yadda Abdullahi dan Abbasin ya fassara. Abdullahi dan Abbas yake cewa duk wanda alkiyama Allah ya kira shi ce kai missa kai yi kaza da to ya shiga uku. Bala'i ya hormai. Wanda aka son awa rahama shamaki Allah ka sawa. Sai Ali saho mai cewa kayi kaza kayi kaza, mutun yayi tsuru kamar barawo hannun mata. Sai duk an kare yana ganin wuta yayi, sai Allah ya ce na yahe ma. Shine Allah ka ta wayan qalibu ila ahlihi masrura, sai mutun ya juya zuwa ga mutane ne yana farin ciki. Allah ya sa muna cikin su. Salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, mutane guda uku nau'in su Allah ba zai yi magana ta rahama da su ba ranar alkiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai yi kallon rahama gare su ba. Walahum azabun alim, wato suna da wata irin azaba mai radadi. Su wane ne? Sai manzo Allah ya ce Sheikhu Zani, tsohon banza, ma'ana dattijo mai zina, a samu mutum yana da shekaru yana zina. Wa malikun kazzabun, da shugaba makaryaci. Wa ailun mustakbirun, da talaka mai girman kai. To kun ga manzo Allah ya huɗu nau'ukan mutane guda uku, kowane daga cikin su in yayi abu kaza laihina, amma ana son a gwada ma in wane yayi kaza laihi ne ya girma sama da mawani. Ku kalla farko sai manzo Allah ya ce Sheikhu Zani, mutum mai shekaru amma yana zina. Yanzu da saurayi da wanda addaci da dukkanin su in sun yi zina sun saba ma Allah ko ba su saba ma Allah ba? Amma me yasa annabi ya tsanantawa ga wanda yana da shekaru? Saboda an gama yanke mai hanzari. Don shi ko a wurin hukunci wanda as saurayi in yayi zina za a yi mai bulala 100 wa taghribu am, a kore shi shekara guda ko a kai shi gidan yari shekara guda. Amma wanda yayi aure za a yi mai mi? Za a kashe shi. Saboda wanda a saurayi ƙarfin sha'awa te da yanayin da yake ciki yana da bambanci da wanda ammi da wanda addaccijo, sai an ka bambanta wurin zina su. Ma'ana Allah ya hijin takaicin wanda addaccijo shi zina sama da yaro, amma dukkanin su Allah zai musu azaba in ba su tuba ba. Sai manzo Allah ya ce wa malikun kazzabun, da shugaba makaryaci. Da shugaba da talaka duk wanda yayi ƙarya ya saba ma Allah, kuma kowacin su haramun ce, Allah zai wa mutum azaba in bai tuba ba. Amma ana son a gwada ma talaka yana yi wa shi ƙarya don wata buƙata tashi ta biya, amma don Allah shugaba yana da wata hujja ta yin ƙarya? Shi shugaba ko a ɗabi'ance shi ya kamata a wa ƙarya, ba shi ya kamata shi ƙarya ba. Amma shugaba ya zo ya hau kamfen na siyasa shi ta faɗa mutane abin da shi ya san ƙarya ya kai, mutane sun san ƙarya ya kai. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Don haka manzo Allah ya ce dai wa malikun kazzabun, shugaba maƙaryaci. Siffa ta ƙarya, shugaba ya siffantu da ƙarya, to ya gama karewa, roshewa ta zo a duniya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ailun mustakbirun, da talaka mai girman kai. Da shugaba da talaka duk wanda ya girman kai ya saba ma Allah, kuma Allah yana hushi da masu girman kai. Amma in talaka ya girman kai Allah ya yi hushi da shi. Kuna fahimta wanda an karaba abin? Ma'ana yanzu baka da kosisi kuma kawa mutane girman kai, don Allah kai kanka kawa kanka adalci. Shi mai wadata Allah ya ce innal insan la yadaga an ra'ahu stagana. Mutum yana yin ɗagawa saboda mi? Saboda ya ga ya wadata, an wadata shi da kuɗi ko da mulki. Yanzu wanda adda mulki yana iya yin girman kai saboda wannan abin ya ja shi. Wanda adda kuɗi account ɗin ne cike yana iya wa mutane girman kai don ganin kamar ya hisu. To kai don Allah karin kumallo ma da kash kaka yi ne kuma kawa mutane girman kai, to Allah ya hijin takaicinka. Shine wa ailun mustakbirun. Allah ya tsare mu da girman kai. Rawahu Muslim. Kamar ka tambaya me ake kira ail, sai mala yake cewa al-ailu al-faqiru, abin da ake nufi da ail shine talaka. Wa anhu qala, har yanzu daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allah shine azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce al-izzu izari wal kibriya uridai faman yunazi'uni fi wahidin minhuma faqad azabtuhu. Allah madaukake cikin hadisul qudsi ya ce al-izzu jiji da kai, daga izza na jin kana da ƙarhin da babu mai ƙarfi irin naka. Wal kibriya'u, kuna fahimta? Wato bambancin al-izzu da al-kibriya. Al-izzu jin cewa kai yanzu kana iya karyawa ko babu gaba. Kuna fahimta? Al-kibriya'u jin cewa yanzu kowa ƙasan ka yake. Kuna fahimta? Manzo Allah ya ce, Allah maɗaukaki ya ce waɗannan siffofin guda biyu reda'i mayafina ne. Kuna fahimta? Mayafina na. Faman yunazi'uni, duk wanda yayi jayayya da ni a cikin su yana son ya nuna shi yana da siffa ta alƙawi, mai ƙarfin da yana iya karyawa ko babu gaba, yana da siffa ta ji da izza da ji da kai.
Allah maɗaukaki ya ce faman yunazi'uni fi wahidin minhuma, duk wanda ya jayayya da ni a cikin guda daga cikin waɗanga, faqad azabtuhu, sai na azabtar da shi. Bai kamata ka ji kana jiji da kanka ba, kana jin wata izza, dan duk yadda kake ji in ka kalli Allah da ya halice ka sai kaga ya kamata ka yi tawadi'u, ko da ka ɗara su wane, to su wane sun ɗara ka. Duk abin da kake ji akwai waɗanda sun ɗara ka wannan, amma sun ka yi hankuri. Kun shekaran jiya mun karanta tarihin Karuna, wanda da Allah ya hasala ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun, wai bai san Allah ya halakar da wasu gabani ne ba min alqurun na tsararraki. Salace man huwa ashaddu minhu quwwa wa akatharu jam'a, waɗanda sun fi shi ƙarfi, ƙarfi na tattalin arziki, wa akasaru ai jam'an lil mal, sun fi shi tara dukiya. Ashe Allah na baka labarin duk kuɗin Karuna da ake hikaitowa, an yi waɗanda sun kai shi kuɗi baya. Ashe bai kamata kai girman kai ko kai jiji da kai ba don an wadata ka da ilimi ko da dukiya ko da mulki. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, har yanzu daga Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce bainama rajulun yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu, bainama rajulun, tsakanin wani mutum, yamshi fi hullatin, yana tahiya cikin wani ado, kaya na ado, wani mutum ya sa kaya na ado, tu'jibuhu nafsuhu, kai ne yana bashi shawa, yana tahiya yana takama yana izza, murajjilun ra'suhu, ya shaci kai ne, yayi kum, ya gyara kai ne lafiya lau, yana jin izza, yahtalu fi mashyatihi, yana takama a cikin tahiyati. Manzo Allah naka ba da labari an yi wani mutum can baya ya sawo tuwahi na alhorma, ya gyara gashin kai ne, yana tahiya yana takama. Me ya faru gare shi manzo Allah? Sai manzo Allah ya ce is khusifa Allahu bihi fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmil qiyamah. Sai kawai Allah ya shahe kasa da shi, ya umarci kasa ta haɗe shi. Wa huwa, shi wannan mutum, yatajaljalu, yana can yana tahiya a cikin ƙasa, ma'ana Allah ya sa yana ce da fil ardi, cikin ƙasa, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Wato ana son a gwada ma in kai takama, kai yi izza, gamawa Allah kai da kai. Duk ku ana son ku lura, ku yi muɗabakar hadisan da ayoyin da sun kauce. Yanzu kun ga shi Karuna ai da ya hito izzayi, fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana misala ma utiya Qaruna innahu lazu hazzin azim wa qala allazina utul ilma waylakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabiruna. Karshe sai Allah ya kwada muna fa khasabna bihi wa bidarihi al-arda fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Shahid a cikin ayat Allah ce fa khasabna bihi wa bidarihi al-arda, muka kisfe shi da shi da gida ne a cikin ƙasa. Saboda mi? Saboda ya hito yana takama yana izza. Allah ya ce muka sa ƙasa ta kisfe shi, shine fa khasabna bihi wa bidarihi al-arda fama kana lahu min fi'atin yansurunahu, bai da wata tawaga wadda ka taimako ne, wa ma kana minal muntasirin, kuma shi bai iya taimakon kai ne. Wato yana cikin bala'i, Allah ya izo ma musibar da baka da mai iya kare ka, kuma kai baka iya kare kanka. Kuna fahimta? Allah ya tsare mu da irin wannan musiba. Murajjalun ra'asahu, cewa ya shace kai ne, ai shine mumashshaqu, yana mai gyara kai ne, yayi kunga kai ne, ya tajaljalu bil jim ay yaghusu wa yanzilu, wato yana can yana nutsa yana tahiya. Kun ga wannan imani da gaibi ka saka gasgasta wannan, cewa tun wannan lokacin yana tahiya cikin ƙasa ila yaumil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. To yana cikin imani da gaibi ka yadda cewa wannan abin da manzo Allah ya faɗa abu ne tabbatacce. Wa an Salama bin al-Akwa radiyallahu anhu qala, Salama bin al-Akwa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu ar-rajulu yazhabu bi nafsihi hatta yuktaba fil jabbarin fa yusibuhu ma asabahum. La yazalu rajul, mutum ba zai gushe ba, yazhabu bi nafsihi, yana tahiya da kai ne cikin takama, mutum ba zai gushe ba yana izza yana takama har sai an rubuta shi fil jabbarin, a cikin mabannata. Kuna fahimta? Wato kalimar jabbar in an ka jingina ta ga dan adam ana nuhin wanda fasadi na banna ta kai banna. Kuna fahimta? Amma in an jingina ta ga Allah, kun ga ai aljabbar ismun min asma'illah, mai dora wanda ya kare, arzikinka ya kare to Allah yake dora ka. Kuna fahimta? Don haka za a rubuta shi cikin wato waɗanda suke masu ta'addanci, masu girman kai, waɗanda suke sun yi ta'addanci a bayan ƙasa. Fa yusibuhu ma asabahum, abin da ya same shi, abin da ya same su sai ya same shi, sai a riskar da shi. Duk da ba su yi zamani guda da waɗannan ƴan ta'adda ba, sai a riskar da shi da duk waɗannan sinfi na waɗannan kalar ƴan ta'adda. Allah ya tsare mu. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi, ya ce hadisi ne hasan. Yazhabu bi nafsi ay yartafi wa yatakabbaru, yana jiji da kai, yana ɗagawa, ma'ana yana girman kai, yana jin shi wani abu na. Mala ce babu husnul khulq, babin da yake magana akan kyakkyawar ɗabi'a. Ku diba gogewa ta Imam Nawawi. Yanzu ya ce babin da yake magana akan girman kai wal ijab, da jiji da kai. Yanzu ba an haɗa ma azabar da aka wa wanda ya girman kai ya jiji da kai ba.
To kana son ka sani a karamaka Allah, ka ja ayoyi, ka ja hadisai, ka faɗa mana girman kai bai da kyau. Yanzu to mi aka son mu yi? Sai ce babu husnul khulqi, babin da yake magana akan kyaukyawar ɗabi'a. In ka gano wancan ɗabi'ar Allah bai son ta, to zo ga ɗabi'ar da Allah ka so kai don Allah ya kai ka aljanna. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce wa innaka la'ala khulqin azim. Lalle kai Annabi Muhammad kana da ɗabi'u waɗanda suke manyan ɗabi'u, ma'ana wa innaka la'ala khulqil azim, kai kana da kyawawan ɗabi'u. Allah ya yabi manzon Allah ko bai yabe shi ba? Ma'ana Allah ya nuna ɗabi'un manzon Allah gaba ɗaya masu kyau na. Duk wanda ka ji ya ce annabi wani lokaci yana da ɗabi'a kaza, a bai fahimci hadisan manzon Allah ba. Allah nan ba girma ya ba manzon Allah. Wa innaka la'ala khulqin azim, lalle kana bisa ga kyawawan ɗabi'u. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wal kazimin al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana yabin mutanen kirki. Allah ya ce wal kazimin al ghaiza, da masu ɓoye hushi. Ba a iya hana ɗan adam hushi, saboda shi hushin halitta ce da Allah ke yin ɗan adam, amma ana son masu ɓoye hushi. Kuna fahimta? Ya ake ɓoye hushi? Lokacin da an kai ma abin da ya kamata ka nuna ranka ya ɓaci, ya kamata a ga husatarka, sai ka yi murmushi, ka kashe wanda ya so ya ɓata ma rayuwa. Ma'ana yanzu shi yayi abu don ya husatar da kai, sai ka yi murmushi ka kawar da kai. Wannan shi ba shi ka nuna kuma in an taɓa dokar Allah ba za ka yi hushi ba, don ka zama dolo kenan. A'a, in an taɓa ka kai an taɓa shahasiyarka. Shine wanda yake cewa awa kullama zanna zubabun zajartuhu inna zubaba izan alayya kari. Awa kullama zanna zubabu zajartuhu, ya za a ce duk sanda kuje ya ziza in tsawace shi? Ma'ana in ka ce duk wanda ya zaburo kai ma za ka zaburo, to ka zama mi? Ba za ka ce duk karin da ya ma hafshi sai ka je ba, za ku zama mahaukata guda biyu kenan. Akwai wanda ya cancanta a mai san mai, akwai wanda bai cancanta ba, akwai inda akwai ramuwa, akwai inda a'a ba a ramuwa, wannan wurin kawar da kai akai. Don haka dai wal kazimin al ghaiza, masu haɗe hushi, an yi ma abin da kana da iko, kana iya martani, kana iya ramawa, kuma in kan rama baka saba ma shari'a ba, to amma kai yi hankuri ka haɗe hushin, kan nuna baka damu ba. Wal afina anin nasi, masu yafewa ga mutane. Ba wai ka bar abin ba kuma kana can ka kullace sa'a haka ka nema. A'a, bayan ka haɗe hushin kuma ka yahe, ya zan cikin zuciyarka baka kulle komi ba, don in baka yahe ba har yanzu babu lada. Sun akai bayan ka haɗe hushin ka ki bayyanawa, sannan kuma zuciyarka ta ba kullace mutumin ka ji ka yafe. Shine wal afina anin nas, masu yin rangwame ga mutane suna yafewa. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Shine malamai in za su ba da misali sai su ce wal kazimin al gaiza, masu haɗe hushi, an yi ma abin da kana da dama na karama, amma sai ka yi murmushi ka yi kawar baka ma yi hushin ba. Wal afina anin nasu, kuma ka goge abin cikin zuciyarka baka damu ba. Wallahu yuhibbul muhsinin, shi wanda yayi ma yana ta jin tsoron zaka ɗau fansa, sai ka yi mai wata alhurma ka kyautata mai. Kuna fahimta? Misali kana cikin yanayi ko kaka, ka je neman taimako wurin wani ya kore ka korar kare. Wata rana kawai kana zaune sai ka ga gashi Allah ya koro shi wurinka, kai ka zan wani abu shi ya zama baya. Yana shigowa sai ka tashi ka tarbo shi, ka aza shi ya zauna, ya ko ka kawo mai ruwa ya sha, ka ce mi ka taho, ya ce wallahi yanayin, ka ce babu komai, sai ka buɗe durowa ka ɗobo manyan kuɗi ka bashi. Ba za ka ce wani ko ka mance ni na taɓa zuwa lokaci kaza ka sa an haƙura an karo gate. Kuna fahimta? To kun ga tunda kun ji Allah ya yabi masu wannan siffa, to akwai wani gib da Allah ya aje ga masu wannan siffar. An yi ma yadda ko zaka misalta wanga, kamar a samu janar na soja, a samu wani ustazo kawai ya ɗaɗa mai mari, sojoji su zaburo ci kai ku jaye da nan, ustazo ya hankuri, ai ban san ranka ya ɓaci ba. Zai juyawa ya taye haka ya cire bandur na 100,000 ya ce don Allah ka ƙara mai, ya ce a ranka ji, don Allah ka yi hankuri, shi ka baka hankuri. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata. Amma yanzu tsakaninku da Allah, ah, yanzu janar na soja ya tafka mamari, sai ka diba ka waiwayo sai ka ce mana wal kazimin al gaiza wal afin, ce ai dole na kai aiki da wanka aya na. Kuna fahimta? Don haka nan ba hankuri na kai ba, dole ta tassa, dole ta abin da aka cewa dole ta saka bari da Allah. Kuna fahimta? To duk wannan kana iya ɗabbaka shi cikin gidanka, iyalinka sun yi ma abin da kana iya hukunci, sai ka yi murmushi ka kawar da kai, sai ka ga Allah ya ɗaukaka darajarka. Kuna fahimta? Duk wani yaron ka da ka yi ma aiki gida yayi malaihi, yaron ka na kasuwa yayi malaihi, amma mai gidanka ya malaihi, ai dole ka yi hankuri ko shi kore ka. To nan aka son ka nuna abin nan aiki da wal kazimin al gaiza wal afina anin nas. Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda da shi ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas khulqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi mutane kyawun ɗabi'a. Annabi ya hi kowa kyaukyawan ɗabi'a. To in ko Ahlus sunna kake, dole kai koyi da wa?
Manzon Allah annabi kyawawan ɗabi'u da maganganu ne da ayyuka ne, ba za a samu maganganunka sun saba ma ayyukanka ba, ko ayyukanka sun saba ma maganganunka. Yadda kake bayyana ma mutane daban, yadda kake kullata su da zuciya daban, ya nuna ba Ahlus sunna kake ba. A idan akwai wani abu, bayyana ma wanda akwai, ya san cewa akwai, kada ka ɓoye mai komi. Don haka dai manzon Allah shine mafi kyaukyawan ɗabi'a. Muttafaqun alai. Wa anhu qala, Anas dan Malik ya ce, ma matistu dibajan wala harira alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taba taba dibaji ba ko alharir, suna cikin ma'adinai da ake tonowa a ƙarƙashin ƙasa waɗanda ake yin nau'i na tuwahi masu tsada da su. Yake cewa ban taba taba wani dibaji ba ko alhariri wanda ya taushi sama da hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To me alakar wannan jumla cikin hadisin da babin da muke ciki? Wai don a gwada ma kyaukyawar ɗabi'ar manzon Allah, gaisawa ya kai da kowa har ɗan yara, tunda Anas ɗan yaro na ƙarami, gashi yana cewa bai taɓa taɓa dibaji ko alhariri wanda ya taushin hannu sama da manzon Allah ba. Ashe manzon Allah yana zuwa har ƴan ƙananan yara ya ba su hannu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kai kakka ce a su wani da wani, kila kana ganin ba kowa na ba, ba su ya kamata ka gaisa da su ba. To ga manzon Allah hatta yara ƙanana yana gaisawa da su. Walla shine wala shammamtu ra'iha, ban taɓa shakar wani kamshi ba kaɗun da ɗai aɗeba min ra'ihati rasulillahi, wanda yayi kamshin manzon Allah. Ana son a nuna ma cikin siffar da manzon Allah, abubuwan da manzon Allah ka so, akwai turare, akwai yawan sa turare ga manzon Allah. Wato in ka sai turare da nuhin zaka yi abin da annabi ke so, kana da lada. Kaga ka sai turare, ka sha kamshi kuma ka sha lada. Kuna fahimta? Kun ga sabanin irin yadda mutanen mu suke. Kila mutanen mu sai in za suna wani taro, yana da wuya mutum zai yana sallah kaga ya ɗauko turare ya hehesa yayi abin da ya kamata. Lokaci ya kamata ka yi kwalliya don zaka ganawa da wa? Zaka ganawa ga da Allah. Amma wani zaka gan shi, musamman in ka hito sallar subahin, zaka sha mamaki, wani ya samu wata tsohuwar taguwa ta cure, sai ka aza cikin tulu an ka ɗauko ta. Me a hujja te? Wai sallar subahin ta za a yi, don haka babu wani abin nan. Allah na zaka ganawa da shi, ka hesa turare in so a samu, ka yi wanka, ka hesa turare, ka yi komi. Ku diba Imam Malik bin Anas yadda yake duk zai karanta hadisin manzon Allah sai yayi arwalla, ya hesa turare, ya zauna wuri mai kyau, saboda magana da ta hi kowace tsada ta za a yi. Mina nan Anas ya ce wala qad khadimtu rasul, shine wala qad khadimtu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, nawa manzon Allah hidima 10 sinin. Anas ya ce nawa manzon Allah hidima shekara 10, boyi boyin manzon Allah ne har shekara 10. Fa ma qala li qaddun uffin, bai taba ce min batir da dai shekara 10 manzon Allah bai taba kai wai don Allah ka tambaya so nawa kana wa yaron ka faɗa da abin da ya cancanta a yi faɗa da abin da bai cancanta ba, kuma ga sunna ka ce kai ahli sunna wal jama'a. To shekara ce 10 annabi bai taba ce mai tirba ko da dai, annabi bai taba ce mai tirba. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta, ko ya ce min ga wani abu missa kai kaza. Kuna fahimta? Wala li shine wala li shay'in lam af'alhu, ko wani abu wanda ban aikata ba, ala fa'alta kaza, annabi ya ce missa ba kai kaza ba. Me ake so a nuna ma nan? An samu abubuwa guda biyu sun haɗu. An samu malamin kirki, ɗalibin kirki. Don kai ɗalibi komi hankurinka in ka haɗu da malami ɗan raraka, dole wata rana kai mai tsoki. Kuna fahimta? Dole mi wata rana kai ya zo shagon kai, gobe ya koma, jibi ya koma, dole in ka can kai tsoki ka ce malamin can na ɗan matsala. Haka kai malami komi hankurinka in ka haɗu da ɗalibi area boys, dole ku yi faɗa. Kuna fahimta? To an samu malamin kirki wa kenan? Manzon Allah. An samu ɗalibin kirki wa kenan? Anas ɗan Malik. To kaga sai tahiyar ta yi daidai. Shi Anas bai ma yin abin da manzon Allah zai mai faɗa, balle annabi shi mai faɗa. Shi manzon Allah in an yi wani abin zai hankure, ya san ba a saba yin abin ba, zai zama mai hankuri ga yin abin, sai a wuce, sai a samu daidaito. To haka aka son ka zauna da iyalinka da ƴan uwanka da abokananka, amma kullum ana jin kana bala'i da makwabtanka, kullum abokananka kana faɗa da wani, kana faɗa da wani, kana faɗa da wani. Tsakani da Allah wannan ba ɗabi'a ta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa an Sa'ad bin Jassama radiyallahu anhu qala, Sa'ad bin Jassama yake cewa ahadaitu shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam himaran, ahadaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam himaran wahshiyan, na yi kyauta ta jakin daji ga manzon Allah. In ji wa? In ji Sa'ad bin Jassama ya ce na ba manzon Allah kyautar jakin daji. Faraddahu alayya, sai annabi ya mai samiya abina ya ce a ba mu amsa. Falamma ra'a ma fi wajhi, yayin da annabi ya ga yanayin da nake ciki, annabi ka ba annabi kyauta ya ki amsa, ai ka shiga tashin hankali, musamman in kana da imani. Falamma ra'a ma fi wajhi, yayin da annabi ya ga abin da aga huskata na damuwa, qala sai ya ce inna lam narudduhu alayka illa Li'anna hurumun, sai ce mu muna cikin ihrami. Abin da yasa mun kaki amsar jakin ga da kai yo farauta ka kawo muna, muna cikin ihrami. Mai ihrami bai farauta, bai cin abin farauta in dai ba farautar ruwa ba. Sai maganar malamai da suke cewa sai in ba don shi an kayo farautar ba. To sai manzon Allah ya kwanta san mai da hankali, bakin ka yasa mun kaki amsar kyautar ka ba. A'a, yanzu muna cikin ihrami na aikin haji, don haka ba mu amsar kyauta. Muttafaqun alai. Wa anin Nawasi bin Sam'an radiyallahu anhu qala, Nawasi dan Sam'an yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni da kaina ni tambaye manzon Allah anil birri wal ism, game da da'a, aikin da'a da aikin zunubi. Faqala, sai manzon Allah ya ce al birru husnul khulq. In kana son ka san abin da aikin da'a shine kyakkyawar ɗabi'a, ka zama mai kyawawan ɗabi'u, halayen ƙwarai, ɗabi'un ƙwarai, ayyukan ƙwarai. Wal ismu, in kana son ka san abin da azzunubi, ma haka fi sadarika, abin da yayi kai da komo, ai taraddada fi sadarika, abin da ya kai da komo ga kirjinka, kana jin damuwa, wa karihta an yaddale alaihi nas, kana jin wato kana kyamar mutane su cinkaya. Duk aikin da kake kana ƙoƙarin kan mutane su gane ka a gani, to ba aikin ƙwarai ba ne. Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu qala, Abdullah bin Amr bin al-As yake cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zan mai alfasha ba, ko bai zan mai koyon alfasha ba, domin alfahish wanda ya siffantu da siffar ta alfasha, shi an riga an san shi, maganganu ne, ayyuka ne na alfasha na. Almutafahish shi baya alfasha amma yana jin daɗi in ana yi. Kun ga ya zama mi, ya zama koyo. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Amr bin al-As yake, Abdullah bin Amr bin al-As ya ce lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan, shi ho manzon Allah bai zama mai alfasha ba, wala mutafahishan, kuma bai zama mai koyon alfasha ba, baya yi, baya jin daɗi in ana yi. Ashe duk wata ɗabi'a wadda an mummuna ba siffar manzon Allah ta ba. Wato akwai abin da ake kira tarjamatul harfiyya. Wato tarjamatul harfiyya, ka fassara yare kaza zuwa yare kaza, to sai ka tsaya ka natsu sosai, domin akwai abin da ainihin yadda ake faɗa ta da Larabci, to in ka zo wurin translation ɗi ne Hausa ku, yaren ku da kuke yi, ba haka ake nufi ba. Misali, sai ka ji sahabi ya kawo labari wata rana ya ce na ga manzon Allah ya yi mawa kaza, misali ya ce wa sabbahu sabban shadidan. Bahaushe ya yake fassarawa? Sai Bahaushe ya ce wai na ga manzon Allah ya zage shi zagi mai tsanani. Sai a ce zero, domin kalmar asabbu ba tana nuhin abin da Bahaushe ke nuhi da zagi ba. Me take nuhi? Wato al-intiqas, wato faɗa mu mutum wasu maganganu da za su ɓata mai rai. Misali, wani wai ashe haka haka, ina ganin kamar kana da fahimta, ya zaka ce kai irin abu kaza? To in za a ba da labari sai a ce wa sabbahu sabban shadid, yayi mai maganganu masu tsanani, ba wai zagi kaza ka manzo Allah kan bai wannan. In da Hausa an ka ce wani zagi zage kai, don Allah me ake nufi? Kuna fahimta? To kun ga ba za ka fassara Larabcin ka ce wa sabbahu sabban shadid, annabi ya zage shi zagi mai tsanani. A'a, annabi ba haka ba ne. Wato kalimar ba haka take nufi ba, amma yana ya danganta daga yadda zaka fahimci lafazin da inda an ka faɗi lafazin da yadda an ka faɗi lafazin. Domin ba yadda za a yi manzon Allah ya zo ya yi abin da ake kira zagi da Hausa, annabi baya yin wannan, saboda wannan yana cikin miyagun ɗabi'u. Shi ko manzon Allah, Allah ya yabe shi, wa innaka la ala khuluq, duk ɗabi'un manzon Allah kyawawan ɗabi'u ne. Amma annabi yana hushi, kuma in yayi hushi yana wa sahabbai faɗa. To wannan abin ka faɗa ma mutum abin da kamar yadda yake ce ma wani sahabi sakin latka ummuka. Kuna fahimta? Kaga ainihin Larabcin ba shi ake nufi ba, ba ana nuhin kamar uwarka ta yi wabinka, a'a, karin magana na. Misali, za ku fahimci yanzu wanda ba Bahaushe ba, in ka taho ana magana sai ya ce ina ruwanka. Wanda ba Bahaushe ba ya zo ce har tambaya ta ina ya aje ruwa ne, sai a ce kai ba yana nuhi ina ya aje ruwa ba, abin da yaka nuhi missa baki ne cikin magana. Kuna fahimta? Kaga wanda bai san yaren ba sai ya fassara shi da mi, da wata ma'ana wadda ba ita ake nuhi ba. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqan, mafifita a cikin ku waɗanda sun kai kyakkyawan ɗabi'a. Duk wanda ya yi wani kyawun ɗabi'a to ya yi shi a wurin Allah. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Abu Darda, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in asqalu fi mizanil abdil mu'min yawm al-qiyama. Ma min shay'in, babu wani abu, asqalu fi mizanil abdil mu'min, wanda yafi nawayawa a cikin sikeli na bawa mu'mini. Ku kula, bawa mu'mini. Me yasa ake cewa fi mizanil abdil mu'mini, bawa mu'mini? Don in bai zan mu'mini ba, komai kyawun ɗabi'u ne, mutum na kafiri ne.
Amma ga ɗabi'un ƙwarai, ga taimaka ma makwabta, ga infaki, ga kaza, ga duk mi uhanin su. Amma dama an samu rukuni na imani, bawa ne na Allah mumini, to ba wani abu da ka nauye ma'auni ne min husnul khulqi kamar kyawawan ɗabi'u. Ranar alkiyama in an zo yana da ɗabi'u masu kyawu tsakani ne da abokai ne, tsakani ne da makwabta ne, tsakani ne da kaza, bai da hasada, bai da kiyayya, bai da kaza, ɗabi'u na ƙwarai. Wa inna Allaha yubghidul fahishal bazi, Allah yana ƙin mutum mai alfasha, albazi mai miyagun maganganu. Kuna fahimta? Ma'ana baka jin alkhairi ga baki ne, duk abin da zai faɗa magana ta wadda ana iya wacewa, saboda ya riga ya saba da miyagun maganganun da ba kowa ma ka son ya ji lafazi ne ba. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin, hadisi ne hasanun sahih. Kana son ka san fasar albazi? Huwa allazi yatakallamu bil fuhsh, shine wanda yake magana ta alfasha, wa radi'ul kalam, da mummunan magana. In yayi magana shi caɓa ne, in ya kuɗi magana kowa wacewa yake. Ya Allah ka tsare mu da irin wannan siffa. To ya kamata ku lura da cewa yanzu can inda manzo Allah ya ce wal ismu ma haka fi sadarika, zunubi abin da yayi kai da komo a cikin kirjinka. Nan ana magana akan mumini. Mumini mutumin kirki, duk abin da yake jin nauyin a ganai yana yi, to wannan abin ba abin ƙwarai ba ne. Amma zaka cimma wanda yake lalatacce na, yana iya kunna daga ya bi hanya, yana iya riƙa hannun mace ya bi hanya, yana iya yin kaza, to ba su ake nuhi ba. Duk dai waɗannan hadisan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ƙoƙarin ya nuna muna, mu zama masu makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Su ko kyawawan ɗabi'u ana samun suna in an samu mutum yana da imani, yana da takawa. Lokacin da kake da imani sai ka san in kai kyawawan ɗabi'u, waɗannan kyawawan ɗabi'un za su ƙara ƙawata imaninka, za su ƙara ma girma da daraja a wurin Allah. Don shi zaka ga manzon Allah mai sauƙi ne a cikin al'amari ne da iyali ne. In an yi laifi bai ɗaukan mataki na gaugawa, in an yi mai kaza yana tsayawa ya bi al'amari. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna gaugawa yana cikin aikin shedan. Ana son bin abu a hankali, kabinan kabinan kabinan. In ka ce lokaci guda za ka yi hukunci, to za ka yi da na sani a cikin kowane lamari. Ya Allah ka sa mu gane wannan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A jarabe shi da gobara shekaran jiya, duka gida ne ya ƙone. Wannan jarabawa ce da wurin Allah. Haka shi ma Malam Muktar, shi ma Allah ya jarabe shi da gobara shi ma kwanan baya. Dukkaninsu akwai buƙatar mu sa su cikin addu'a. Wannan jarabawa Allah ya ba su ikon cinta, Allah ya ba su ladar da a ciki, Allah ya maisa musu da alkhairi.